KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Matsayinka mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. A gashi muna ganin wasu rubuce-rubuce na yawo game da sukan lamirin yawonsa, cewa yawonsa ya yawa. A matsayinka na mai baiwa gwamnan shawara, me za ka ce akai?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillahi. Malam Abdurrahman Abi Shuta, na ji daɗin wannan tambaya da kai min, saboda ai mai wanda bai da abin haɗi shi ka tsoron a yi mishi tambaya irin wannan dangane da mai girma gwamna. To mu da Allah ya ba mai girma gwamna wanda adda abin haɗi har yayi yawa muka shakku. Abin da zan ce dangane da masu su rubuce-rubuce ko soke-soke, soke burutsu akan mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, cewa wai yawan fitar shi yayi yawa ga jiha. To idan ba su sani ba su ya kamata su sani, taron da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya je America, taro ne na UNGA karo na 27 wanda ake gudanar suwa a America, a nan New York. Kuma taro ne wanda mai girma gwamna ya je wanda zai bunƙasa hanyoyi waɗanda za a zuba jari, 'yan kasuwa za su zo su zuba jari a jihar Kebbi. Dama taron ya ƙunshi taron masu zuba jari na duniya baki ɗaya na kowane ɓangare. To can da mai girma gwamna ya je domin ya samo ma jihar Kebbi abubuwa waɗanda za su ƙara ciyar da mu gaba, don ci gaba an riga an same shi ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnati Nasir Idris Kauran Gwandu. To taro na ya je wanda za a ƙara samo hanyoyin da za a zuba jari, kuma sai taron ya yi daidai da manufofin mai girma gwamna. Me yasa ni ce ma taron ya yi daidai da manufofin mai girma gwamna? Taro na wanda zai bunƙasa harkar ilimi da tattalin arziki da tsaro da harkar noma. To duk waɗanga abubuwa suna cikin abubuwan da mai girma gwamna ya sa gaba a kansu. To kaga mu babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, mu wa Allah godiya da Allah ya ba mu gwamna haziki zazitacce mai hita shi je shi nemo muna, ba wanda ka dawo gida shi kwance ba. Sannan abin da naka so in ƙara ma a kai cikin tambayar da ka yi min, na ji ka yi magana dangane da mai girma gwamna, wasu gwamnoni suna zama jihohinsu suna aiki, saɓanin namu gwamna koyo shi yana hita. To abin da nika son mutane su sani, saboda gaba ɗaya abin da ya kawo wanga abu an rasa ta haɗi na, ana son a yi confusion, a yi dabajin ɗin ƙwaƙwalwar al'ummar jihar Kebbi masoya mai girma gwamna. An rasa ta hanyar da za a bi a soke shi, sai an haga bari a hito a soke shi ta hanyar shi na hita. Har a ce wai wasu takwarorin gwamnoni suna zama. To wanda bai sani ba ina son ya sani, ka je ka bincika, kai mai haɗin gwamna wai yana hita sauran takwarori na nan zaune. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kwanan nan ya dawo daga China, ko sati bai yi ba. Ka je ka bincika gwamnan Neja, shi ma bai jima da dawowa daga China ba. Ka je ka binciki gwamnan Kaduna Uba Sani, ka je ka binciki gwamnan Kwara Abdulaziz, ka je ka binciki gwamnan Jigawa, kai ga gwamnoni nan da yawa duk sun fita. Amma saboda rashin ta huɗu kaji sai an ka laɓa da wagga magana wai mai girma gwamna ɗi ka hita. To idan baka sani ba kai mai haɗin wai sauran gwamnoni suna zama jihohin suna ayyuka, ka je ka bincika namu gwamna mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba shi ɗaya ka fita ba. Sannan mu inda mun ka ji daɗi fitar da shi kai da shi da sauran gwamnoni, Allah ya taimake mu muna cikin waɗanda duk gwamna ya hita ya dawo sai mun ga wani abu na alkhairi. Dalilin da ya sa ni faɗi haka, mai girma gwamna ya yi tahiya ya dawo an ka raba ma al'ummar jihar Kebbi taki kyauta.
Mai girma gwamna ya yi tahiya ya ji ya dawo, an ka raba ambulance ambulance ga asibitoci kyauta. Mai girma gwamna ya yi tafiya ya ji ya dawo, an haƙaddamar da rabon kuɗi naira 100,000 kyauta ga al'ummar jihar Kebbi. Mai girma gwamna ya yi tafiya ya dawo, an ka zo an haƙaddamar da hanyoyi cikin jihar Kebbi. Mai girma gwamna ya yi tafiya ya je ya dawo, al'ummar jihar Kebbi sun samu alkhairai masu ɗimbin yawa. To sannan wai kaga wani na hitowa wai shina soke-soke. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC, mu masoya mai girma gwamna, mu mun san hita mai girma gwamna alkhairi ta. Wallahi in haɗa ma Malam Abdurrahman Abi Shuta, wallahi in gwamna ya zauna cikin jihar ga yayi sati 2 ko sati 3, ni wallahi ban ko jin daɗi, don na san bata da kyawu. Gwamna shi zaune cikin jiha sati 3 bai hitette samu muna wani alheri ya kawo muna ba, na rinci da Allah ko daɗi ban ji. Ina magana da abokaina waɗanda muka aiki tare da shi mai girma gwamna. In gwamna ya ɗan juma, har addu'a muka yi Allah ya sa dai ya samu shi hita, don mun san hita ta alkhairi ta, da ya hita ya dawo, wallahi sai an zo muna da wani abin alkhairi. Amma sai ka ji wasu waɗanda sun riga sun rasa ta haɗi, don rasa ta haɗi na duk abin da aka yi mai girma gwamna ya yi. Duk abin da aka yi muna jihar Kebbi, ga ayyuka nan shi hide shi, in ba a te an ka samu abubuwa na alkhairi jihar Kebbi ba, ana tahowa a yi mana su. Duk yadda muka son jihar Kebbi, mai girma gwamna ya yi mu son jihar Kebbi, ya yi mu son ci gaban jihar Kebbi, ya yi mu son ci gaban al'ummar jihar Kebbi. Sannan mai girma gwamna, ku sani, ba ya naɗa masu bashi shawara, kuma masu bashi shawaran ga Allah ya taimaka cikin iyawa ta da taimako ne ya zaɓi mutane na gari haziƙai, musamman irin su Alhaji Kabiru Sani Jain. Alhaji Kabiru Sani Jain ɗan siyasa na gogagge wanda ya san siyasa, an yi jiya da shi kuma an yau da shi. Duk gwamnonin da an kai jihar Kebbi, babu wanda ya ji Alhaji Kabiru Sani Jain kusa gare shi mai ba shi shawara kamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Alhaji Kabiru Sani Jain ko duk abin da zai kawo ci baya ga siyasa bai tare da shi, saboda ɗan siyasa na, ya san siyasa, ya siyasa. To ina ba mutanen jihar Kebbi tabbaci, ku sani, duk wanda ya samu irin su Alhaji Kabiru Sani Jain kusa gare shi, to kak ku yi tunanin wai zai yi wani abu akasin abin da aka tunanin shi. Da ikon Rabu Samawati, da taimakon Allah, da iyawa Allah, da ƙarfin Ubangiji, Alhaji Kabiru Sani Jain zai ci gaba da ba mai girma gwamna shawarwari waɗanda za su ciyar da jihar Kebbi gaba. Kuma ko yanzu mai girma gwamna bisa ga waɗannan shawarwari yake abubuwan da za su ciyar da jihar Kebbi gaba. Ba shi ɗaya ba, Alhaji Kabiru Sani Jain, har da ire-ire ne waɗanda mai girma gwamna ya ba waɗannan mukamai na masu baya shawara. Muna da tabbaci, muna da yaƙini, don muna gani, muna tare da su, suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su. Don haka kaw wani shi hito shina rubuce-rubuce ne a kafafen yaɗa labarai na media, ko wasu rubuce-rubuce da aka yi ana hadda takardu da sunan wasu mutane can daban. Da yanzu ba a ko magana su, shure-shure na wanda ba shi hana mutuwa. A ita lambar yabo da ya karɓo, babu abin da zan cewa sai in ce yar manuniya ta ta nuna. Mai girma gwamna ya yi tafiya, ya je Spain, ba a koyi sati 2 ba ya karɓi lambar yabo ya dawo. Wanda bai sani ba ya sani, wannan lambar yabo da an ka basuwa, GB Food ta base shi, kamfanin tumatir wanda an ka buɗa in gaske na kowa ga ko da yake ai duk local government guda ta ko wanda an ka buɗa. Ita ta gayyaci mai girma gwamnan Spain ta bashi wannan lambar yabo. Kuma ina son mutane su sani, lambar yabo da aka ba su a ƙasar waje, in baka canci a baka ita ba, ba a baka ita. Kuma sun bashi ita na saboda ƙwazon da gare wajen haɓaka harkar noma. Sun ga yayi ƙoƙari ba ko kaɗan ba abin da ya shafi harkar noma. To shi yasa sun ka kira shi, sun ka bashi wannan lambar yabo. Kuma alama ta ta cewa mai girma gwamna abubuwan da ya ɗauko na alkhairi tsaye yake shi yi su. Kuma tabbas mu mun gani kuma mun shaida, saboda kwatte ya ga yadda noman ya ƙara haɓaka jihar Kebbi, ya san an samu sauyi fiye da inda an ka hito a baya. Saboda haka mu babu abin da za mu ce ga mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah shi ƙara ya mai jagora, Allah shi ƙara kare shi daga sharrin masu sharri, duk masu bita da kulli, Ubangiji Allah shi ya mai katanga tsari tsakani da su. Mu mai girma gwamna komi aka yi muna yayi muna jihar Kebbi. Muna godiya da abubuwan da shi ke muna na alkhairi. Kullum toran da ya daga kafa ya bar jihar Kebbi, addu'a muka yi mai Allah shi mai sa muna shi lahiya, don mun san wala duk mai girma gwamna ya te ya dawo, wala sai wani abin alkhairi ya faru jihar Kebbi. Kuma wanga ban baka bashin rantsuwa, mai girma gwamna ba ya yi tahiya ba, ka bari ka gani ran da duk ya dawo, ban ce ma ran da ya dawo ba, the following day sai ka ji wani abin alkhairi ya sauka ga al'ummar jihar Kebbi.
Don haka muna kira ga jama'a, kada ku yadda 'ya'yan jam'iyyar APC da masoya mai girma gwamna wasu can daban su ɗora rubuce-rubucen banza, su to su yi da bayatin ɗin ƙwaƙwalwarku, su juya muku hankali da tunani, su karkata muku hankali ga ayyukan da mai girma gwamna kai muku na alkhairi. Insha Allah rabbi, ina ba ku tabbaci, zaɓen da mun kawai mai girma gwamna ba mu yi zaɓen tumun daga ba, don su dai abubuwa na alkhairi ga sunan mun hara gani zube, kuma insha Allah rabbi za mu ci gaba da ganin abubuwa na alkhairi wanda mai girma gwamna kai.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.